أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يسألونك عن الطب وحكمتك kashi na biyu. Barkamu da wannan dare mai fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya saka, Allahumma amin. To da fari za mu ba da haƙuri sakamakon rashin jinmu da ba a yi. To kafin nan za mu ba da wannan sirri wanda ya kasance sirri ne je ka da gidanka. In har Allah ya sa mutum ya daure ya aikata sirrin, to falillahi hamdu. In kuma ya yi rauni, to wannan sirri ne wanda mun haɗa abubuwa ƙarfi da ƙarfe. Ba zan ce maka abubuwa biyu ko uku ba. Abubuwa ne jigab da yawa. Za mu zayyano yadda ake haɗa sabulu jeka da gidanka. Sannan wannan sabulun in har ka haɗa shi, in Allah ya yarda a shekara ɗaya tal, duk wani abin da ka sani wanda yake damunka, in ba mutuwa ba ne, in dai na duniya ne sai ka same shi. Misali, kana buƙatar aure, ba kuɗi, ba muhalli, ba abin hawa, ba ma komi, ba kuɗin, ba matan, ba farin jinin, ba ɗaukakan, ba aiki, ba jalabi, ba dafa'i, ba ibɗali. To wannan sabulun bari ka ji amfaninsa, kaɗan daga cikin amfaninsa, amma asalin shi kun fa yakunu ne, yana amfani da niyya ne. Da fari shi jalabi ne na samun manyan kuɗaɗe ko da kuwa baka aikin komi. Da fari shi dafa'i ne na tsari ga ko da boka ne ya kira ka a kasko ba za ka zo ba. Da fari ibɗali ne, duk ƙarfin sirrin da yake jikinka an yi an yi ya warware yaƙi zai wargaje shi. Da fari farin jini ne duk gurin da ka shiga. Da fari ƙwarjini ne, girmamawa. Kai ko kai ɓarawo ne, in kana amfani da sabulun nan sai ka samu kuɗi. Wallahi Allah dai ya kiyaye kurum. Sabulun in fannin mallaka ne, sabulun in fannin bindiga ne, sabulun idan fannin wuƙa ko ƙarfe ne ko tsini ko kaifi. Sabulun yana haɗa mutum da manyan mutane, mutane da aljanu da iskokai da rauhanai har ma da mayu. In ko maye ya kama mutum ko kuma aljani yana bibiyar lamarinka, kayi nan, kayi nan, kayi nan, kaji guri yayi gangam ba mafita. Ka daure ka yi sabulun nan, kai da iyalanka da kowa. Mun yi wannan sabulun ɗin shekara 3 da suka wuce, sai wannan karan Allah ya ba mu iko. Ta iya yiwuwa wannan majamu'a akwai wasu mutanen da suka fansa wa'annan sabulun lokacin siyasa. Wa'annan mutanen zuwa yanzu ba sa ganuwa. Ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Sai ma kana da rabo za ka iya mallakan shi ko kuma ka yi shi. A ji da kyau kuma a rubuta. Mun haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe ne muka yi sabulun Ahlul kitabi da kuma Kur'ani da sauran fanni. Da fari mutum zai sa a rubuta mishi suratul Yasin 41. Sai ka rubuta suratul Mulki ƙafa 7. Sai ka rubuta suratul Yusufa ƙafa 7. Sai ka rubuta suratul Rahman ƙafa 7. Sai ka rubuta suratul Tauba ƙafa 7 tun farko har ƙarshe. Sai ka rubuta suratul Kafi ƙafa 7. To alhamdulillah. A nemi awainiya 41, bushiya guda 7. Awainiya 41, bushiya guda 7. Idan a Najeriya kake za ka nemi 1,000 guda biyu, 500 guda biyu, 200 guda biyu, naira 100 200, 50 50 biyu, 20 20 biyu, 10 10 biyu, 5 5 biyu. Kowanne biyu kenan. A nemi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, a nemi faran bi rana, a nemi fara tsaf, sai a nemi farin albasa guda 3. A rubuta fa, domin mu ma a rubuce muka rubuta shi saboda abubuwan na da yawa. Masha Allah. A nemi kwalban tularen Binta guda 4, mai bunsuru guda 4. To shi kenan. Sai a nemi ƙwan kazan gida tamu ta gida guda 7. Sai a nemi ‘ya'yan idon sakara wanda kuka kai shi akan sabulan nan guda 100 cif cif. Sai a kashe kaɗangare na mace da namiji. A ɗauki macen ɗin a ɗaura ta a kan namiji. Sai a nannaɗe ta da jan zare. Sai a nemi citta mai ƙoƙo guda 7. Sai a nemi wuri, wuri, wuri ɗin nan farin kuɗi kenan ko guda 41 wanda ba shi da baki. A nemi kwaɗo ko busasshe ko ɗanye na ruwa guda 7. Kwaɗo ɗin nan yauwa. To sai a nemi mai abin da yake da suna, afuwan. Me yake da suna? Wani lokaci za ka gan shi a ruwa. Idan babu kifi za ka gan shi ƙanana, yana da masifan guduwa, ba a iya kama shi. Za ka gan shi kamar wani ƙwaro ne haka a kan ruwa baƙaƙe. Za a nemi su mata yassara ko 3 ko 4 ko 5 ko 6 ko 7. Sai a nemi kurkutu, kurkutu ɗin nan mai shiga cikin ƙasa, shi ma mata yassara ko 7 ko 8 ko 9 ko 10. Sai a nemi ganyen bini da zugu 201. Sai a nemi ganyen shuwaka 201. Sai a nemi ganyen aduruku, aduruku wannan ɗin nan wanda yana nan guda 7. A rubuta. Sai a nemi kwabo, kwabo ɗin nan na da da yawa ba adadi. To idan aka nema wannan ba muna ba ku tushen sana'anmu ne. Tushen sana'anmu ne. Idan aka nemi kwabo ba adadi, sai a nemi kwakwa, kwakwa ɗin nan guda 3. Sai a huda bakin shi a tsaye, ba fasa ba, a huda za a yi a tsiyaye ruwan a wani abu daban. Kwakwan a ba yara su ci. Sai a nemi tantabaru guda 2, fari da baƙi, a yanka su a tari jinin. Da fatan an fahimta. Wa'yannan ababen ganye banda ruwawwakin, duk wani ganye da wani nau'i na halitta a babban tukunyan ƙasa ake zuba, har da kuɗaɗen duka, amma banda na ƙarfe. Za a sanya su a wuta. Bayan an zuba su gaba ɗaya, a ji da kyau. Bayan an zuba su gaba ɗaya wa'yannan abubuwan da muka lissafa, Ganyayyaki da su wa'yannan halittun duka a tukunya. Wa'yannan ruwawwaki da kama daga na rubutu zuwa na kwakwa suna gefe. Sai a kawo kan kule, kule ɗin nan da kuka sani kan shi, sai a ɗaura a kan wa'yannan tarkacen da farko muka ƙirga muka lissafa su. Sai a kawo kan kule ɗin na ɗaura a kai, sai kan angulu sai a ɗaura shi ma a kai. Idan aka yi haka sai a kawo murfi a rufe. Sauran tsaba, kuɗi tsaba da kuma ruwa, ruwawwaki kenan. Kan kulen ɗin a nemi wanda yake da gashi a ka. A ta ba wa'yannan ababen wuta har sai sun zama baƙin magani. Za ka gan shi da yawa. Shi ya sa idan ka yi shi ka samu jari. Tushen sana'anmu ne. Ni da shi muke ci mu sha, mu yi sutura, mu yi lafiya saboda duk wanda ka ba shi kama daga ɗan kasuwa, ɗan yahu, ɗan sana'a kai ko ɗan makaranta ne sai ya samu kuɗi. Sannan shi da jama'a ba a ce kome. Sannan wa'yannan ƙwari biyu da kuka ji na mun ambace su, kurkutu na ƙasan nan da kuma wannan na cikin ruwa mai masifan gudu. Ba kidnapper ba ko Boko Haram ko ma waye a duniya bai isa ya kama ka ba. Yadda ka ga abin baya kamuwa a ruwa ta daɗi, kai ba za a kama ka ba. Sannan wannan kurkutun da ka gan shi wani yunƙuri ya tashi, wallahi kana shan kwana in ka rusuna sai dai mutane su zo su ta wuce ka. Za ka zama kaman ba ka nan ne ka shiga ƙasa. Gaskiya sabulun muna haɗa wa manya ne. Eh, manya muke haɗa musu amma mun ba ku tushen saboda ku jarraba ku ga ikon Allah. Wannan sana'a na ne kamar wannan wanda kuka gan shi nan haɗaɗɗu ne wanda muka yi na fansarwa. Yauwa a shekara sai muyi sau biyu ko sau uku. A wata 3 ko wata 4 sai muyi sau ɗaya. To bayan waɗannan abubuwan sun zama baƙin magani sai ka nemi sabulun salo da yawa kamar mudu 10 ko 20. Sai ka haɗa su, ka raba wannan maganin gida biyu. Sai ka ɗauki kashi ɗaya ka haɗa da waɗannan da sabulun sai ka daka, ka daka, ka daka, ka daka sai ya haɗu ya yi lagwai. Sai ka kawo waɗannan ruwan kwakwa, manja, ruwan da manja da man kaɗe da yawa. Sai kuma waɗannan rubutun sai ka zuba a ciki sai ka haɗa ka daka ka cakuɗa. Malam, ka nemi ƙwarya madaidaita sai ka ɗiba ka zuba. In ka ɗiba ka zuba sai ka ɗauki sile, sile ɗin nan da muka ce a nema sai a sa a ciki. Daga ƙasa ake sa silan sai a zuba sabulu a kai. Sai a nemi idon zakara guda 14 ko 24 sai a yayyafa shi a kan sabulun. Idan ka yi haka, in ƙwarya 20 ka yi to sai wannan maganin nan da ya rage wanda ka ɗiba ka raba biyu ko sai shi ma ka ɗaure shi a leda, ka ɗaure su gida 20. In ƙwarya 30 ka yi to wannan garin maganin shi ma gida 30 za ka yi. In ƙwarya 40 ka yi to haka za ka yi. Yawan sile, yawan ƙwarya, yawan kuma ɗaurin wannan baƙin garin maganin da ya rage. Shi wannan garin maganin da ya rage da daddare ake sha tsirara. Za ka ɗiba shi ka zuba kamar a cikin wani plate sai ka zuba manja sai ka juya da ɗan yatsan ka babba sai ka lashe. Ba sai ka yi niyya ba in ka so kuma ka yi niyya. Amma duk abin da yake damunka wannan kun faye kunu ne. In ko an ce maka an kama maye ko aljani ko isko kai ko mata ta yi shekara da shekaru, jarraba ka gani. Idan kuma bindiga ne wayannan 'ya'yan idon zakaran da ka gani na saman da ka zuba, ka ɗauki ƙwaya uku ka ɗaure shi a jan ƙyalle sai ka cusa shi a cikin sabulun ya kwana 3 yana nan ka cire ka je ka gwada wani bindiga ne zai tashi.
Eh, ka zo ka faɗa mana. Yauwa. To bayan an gama wankan gaba ɗaya akwai abubuwan da ake yi da waƴannan idon zakaran. Za mu faɗa amma ba yanzu ba. Akasari ma mun fi faɗa ma waƴanda suka fanshi sabulun ne a wajenmu. Sabulu yana nan da yawa. In za ka iya haɗa bismillah. In kuma ba za ka iya ba, muna fansar da shi ₦12,000 ga mai hali. In babu hali muna fansar da shi ₦10,000 ƙaramin ƙwarya. Amma babban ƙwaryan ya fi yawa domin sai ya kai ka watanni 6 ko 7 ko ma shekara kana amfani. Wallahi in ka fara amfani da shi babu ranar da za ka yi ba ka samu kuɗi ba. Idan ko kai irin superstar ɗin nan ne, mawaƙi ko kuma wani sha'iri, kake son jama'a na alfarma, duk gurin da ka shiga ka ji ana batunka. Bismillah. In aljanu ne suke takura ka ko mahassada ko maƙiya, wallahi da kansu sai su zo suna baka haƙuri. Eh, saboda haka a saurara da kyau sai a je a rubuta kamar yadda na zayyano muku nan a rubuce yake. Na ɗauki kundin ne gaba ɗaya na sa shi a gabana sannan na sanar da ku. Yauwa, sabulu yana nan mun haɗa aƙalla robobi ya kai 54. Eh to amma an saya ana ta kan saya kuma. Domin tallata muku shi in kun kaso in kuka so za ku yi haɗa to falillahi hamdu sai ku haɗa. Amma idan kana so za mu tura maka shi in dai har a Najeriya kake, in kuma kana na Ghana ne kana da wani wanda zai iya za ka iya haɗa mu da shi a nan za mu ba shi wobil. Kai kuma sai ka biya. In aka kai maka sai ka biya kuɗin mota amma muna kaiwa ana kaiwa ko ina in tunda lamari da sauƙi. Sannan bayan haka na turo muku jadawali watan 1 da kwana 29 shirye-shiryen aurena. To alhamdulillah muna nan muna kan shirye-shirye sannan ba za ku cika ji na ba sai dai mai buƙata zai iya kira a waya in ya ji ba ɗauka ba to sai ya yi message saboda in ka yi message mun san wa yake magana. Eh, sannan wani za ka ga baka ce ya kira ka ba za ka ga ya kira ka. Amma ka yi message ne akan kai daga waje kaza ne kana buƙatan ka yi magana za mu saurare ka sannan mu ji uzurinka. In na taimako ne sai mu duƙufa mu roƙi Allah, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira baki ɗaya. Yauwa to ina kaman abin da ya sa muka yi karatun wannan saboda mu shafe duk wani abubuwa ne. Sannan ana ɗan lakuta shi kaɗan a yi brush da shi. Wannan kuma in gaya muku kumfa yakunu ne na baki in ka ce ma mashin ya faɗi ma zai faɗi. Eh to amma akwai iya adadin kwanakin da ake yi kafin haka. Wallahi sabulun je ka da gidanka ne. Eh, ba mu da sabulu kuma ba za ka samu sabulu kamar shi ba. Kusan ma yadda abin yake burge mutum. Wallahi ka ga aljanu waƴannan duk mutanen ɓoyen ko mayu shalele za ka zamo a wajensu. Bi ma'ana ko da ka yi musu abin aibu ba za su maka ba. Sannan a take ka je neman biyan buƙata suna gaggawan taimaka maka da tallafa maka. Eh, insha Allahu to muna ma kowa yawa. Sannan wannan garin maganin da daddare ana sha ne da manja, da safe kuma a sha shi da Peak Milk ko da zuma. Eh, duk wanda za a ba shi haka za a ce mishi. Sannan wannan kwaban da yake cikin kuɗin bayan an idar da wanka da sabulu duka ana ɗaukan shi ne sai a je da shi kasuwa a binne. Aka binne ya kwana 3 sai a dawo da shi gida sai a binne shi. Amma in aka tashi binne ɗin za a ɗauki kamar dawa ko masara a yi shuka a kan shi sai a ja ƙasa a rufe. In har wannan tsirran suka fito ko wake ne za ka zuba 4 ko 5 ko 7 a kai sai ka ja ƙasa ka rufa ka ringa ba shi ruwa har ya fito. To wallahi yana fitowa kai arzikinka zai ringa tsira, tsira zai ringa yi ba zai taɓa komawa ƙasa ba. Wallahi abubuwan al'ajabi dai yana tattare da sabulun. Wani abun ma sai mutum ya fansa. Eh to masu rabo ne gaskiya. To muna yi wa 'yan uwa za ku je kwana 2 haka dai ba ku ji ni ba amma in muka samu lokaci zan sa wani admin. Eh, zan ɗaura wani admin yanzun nan saboda zan ringa hawa ta wannan account ɗin shi.
Eh, saboda shirye-shiryen aurena yana ta kan tafiya. In kuma na ce zan bi na, amma kana kira za ka same ni, sai dai hawa online gaskiya zai ɗan yi wahala kaɗan kaɗan daga wannan lokacin Allah ya yarda. Shi ya sa muka ba da wannan kundin, amma kuma a zauna a kasance tare da mu. Za mu dawo ai. Eh, muna tare har abada. Ba ma so ma gidan ya mutu. To ɗan uwan ku dai Muhammad na Gibrima nake wa kowa fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.